أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku ta cikin wannan sabon shiri na fatawoyi wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan Freedom Radio mai yaɗa shirye-shirye akan mita 99.5 a zangon FM. Shiri ne wanda ku masu sauraro kuke yi ko kuma kuke aiko da kuke yin tambayoyi ko kuma kuke aiko da saƙonni a cikin shirin waɗanda suke da jibi da wasu matsaloli na rayuwa da suka shige muku duhu, kuke buƙatar samun haske a kansu. Masu sauraro, a daidai wannan lokaci muna tare da Sheikh Malam Ibrahim Khalil wanda yake cikin wannan ɗaki na gabatar da shirye-shirye. Akalmakallahu, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Bayan mun saurari shimfiɗar da malam yake tafa da ita a cikin wannan shiri namu na wannan rana, za mu dawo gare ku domin karɓar wayar ku akan lambar 09024414961, 09024414961. Ga waɗanda za su turo saƙonnin karta kwana kuma za su turo akan 08026058970, 08026058970. Akarmakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shimfiɗar da za mu yi a yau shine magana akan wajibul waqati wal maqami wal hal. Waɗannan abubuwa guda uku suna da matuƙar mahimmanci a rayuwar yau da kullum da kuma a addini. Kuma masana harkar zuciya, wato ahalullahi ko ahalul ma'arifa, da kuma waɗanda suka san abin da ake ce shi suluk, to suna magana akan wajibul waqati wal maqami wal hali. Shine cewa abu na farko, ka san a kowane lokaci meye wajibin da yake kanka. Abu na biyu, a kowane mataki ka kai ko matsayi ka kai, to ka san wajibin da yake kanka. Abu na uku shine alhal, kowane yanayi ka samu kanka, to ka san wajibin da yake kanka. Kamar yadda Ibn Qayyim yake cewa mutum baya fita daga da'ira uku, ko dai ni'ima wadda yake ciki da ta zama wajibi ya gode wa Allah, ko kuma zunubi da ya zama wajibi ya tuba ga Allah, ko kuma jarrabawa da yake wajibi ya yi haƙuri. Abin da ake nufi da wajibul waƙati shine idan lokacin sallah azahar yayi ko la'asar ko magariba ko isha ko asuba, to wannan wajibin lalle ne ka kula da shi. Idan lokacin azumi ya yi, to abin da yake wajibi a kanka lalle ka yi wannan azumi. Ma'ana duk wani nauyi da yake kanka to lalle ne idan aiki ka tafi wajen leburanci ne, wajen kodago ne, ofis ne, kasuwa ne ko me, to a lokacin kowane lokaci me wajibin da ya kamata ka yi, kamar yadda Ubangiji ce wal asr innal insana lafi khusr, mutum yana cikin hasara, illa allazina amanu wa amilu salihati.
Ma'anarsa shine a kowane lokaci, kowane minti, kowane sakan, kowace awa, kowace rana, ka san abin da yake wajibi a kanka. A kowane lokaci ko me za ka yi, to ka ce yanzu a halin da nake ciki a yanzu mai wajibi a kaina? Shin wajibi a kaina shine in koma in kula da iyalina ko da 'ya'yana, ko in duba mara lafiya, ko kuma in je in gaida wani ɗan uwana, ko in tsaye da sallah, ko kuma in yi zakka, ko in yi adalci, ko in yi kaza? Kowane lokaci agogonka duk minti ɗaya da zai nuna ma, ko sakan ɗaya, ko awa ɗaya, ko kwata, ko minti 30, to a wannan yanayi a cikin awa 24 nan da kake ido biyu da wadda kake bacci banda ita, to ragowar lokutan na awa 24 nan, to kowane sakan, kowane minti, kowace awa, lalle ka tsaya ka yi tunanin meye abin da yake wajibi a kaina in yi a yanzu. Kamar yanzu misali, mu yanzu da muke cikin ɗakin nan na gidan radiyo na Freedom, wato studio, wajibin da yake kanmu shine adalci, faɗar gaskiya, lura da haƙƙin al'umma, kiyaye ƙimarsu da martabarsu, kare barna daga addini, tabbatar da abin da addini yake so, yin duk wani abu wanda yake shine daidai, shine wajibi a kanmu a halin da muke ciki a yanzu, a wajen fatawa da sharhi da bayani da nasiha da za a nema ko shawara ko mai daka. Wajibin lokacin mu yanzu a kanmu a yanzu shine adalci, faɗar gaskiya, tsara amana, kiyaye haƙƙi da duk wani abu wanda shine wajibul lokaci. Amma abin da ake nufi da wajibul maqam shine kai a matsayin mai kuɗi ne kai, ko a matsayin ɗan kasuwa, ko a matsayin ma'aikacin gwamnati, ko a matsayin ma'aikacin wani kamfani, ko a matsayin kaza, ko a matsayin kaza, to kowane mukami kake da shi, mai shara ne kai, a kilina ne kai, lebura ne kai, a mai wanke-wanke ce ke, mai dafa abinci ce ke, ma'aikaciyar asibiti ce, ma'aikacin, to wannan matsayin da kake da shi wanda kowa ya san matsayin ka zai ce ai shi ne mai kaza. To a wannan matsayin da Allah ya kai ka, a matsayin shugaba kake, ko a matsayin mabiyi, ko a matsayin matsakaici, darakta ne kai, assistant darakta ne kai, deputy darakta ne kai, permanent secretary ne kai, gwamna ne kai, dan majalisa ne kai, a'a lebura ne kai, a mata aure ce ke, ɗa ne kai, uba ne kai, ƙani ne kai, wa ne kai, aboki ne kai, makoci ne kai, duk wani matsayi da ka samu kanka a ciki wanda za a ayyana ka da wani abu, to lalle ka san me ya kamata kai a wannan matsayi da kake da shi. In kana da matsayin gwamna, ko matsayin deputy gwamna, ko matsayin shugaban kasa, ko matsayin mataimakin shugaban kasa, ko matsayin sifika, ko matsayin senate president, ko matsayin ɗan kasuwa, ko matsayin malami, ko matsayin attajiri, duk wani makami da Allah ya baka, to lalle ne ka tabbatar cewa wannan makamin nan akwai wajibinsa da za ka yi. Sai na uku shine alhal. Baka da lafiya, kana cikin bacin rai, kana cikin bakin ciki, kana cikin damuwa, kana cikin talauci, kana cikin kunci, to duk wani hali da ka zo ka samu kanka a ciki, to lalle ka sani akwai wajibin da Allah yake nema a kanka na wannan halin. Cewar kai a matsayinka na mara lafiya, a matsayinka na mai farin ciki, a matsayinka na ke cikin bakin ciki, a matsayinka na ke cikin damuwa, a matsayinka na wanda ya samu wadata, a matsayinka na wanda ya hasara, a matsayinka na wanda ya tsuntuwa, a matsayinka na wanda aka yi kyauta, a matsayinka na wanda ka samu farin ciki, a matsayinka na wanda ya ka shiga uku, a matsayinka na wanda aka doke ka ko aka cuce ka ko aka haince ka, ko kuma ka samu kanka cikin wani yanayi, to wannan halin da ka samu kanka akwai wajibin da Allah yake sauraron me za ka yi a wannan.
Mun saurari a Sheikh Malam Ibrahim Khalil inda yi mana shimfiɗa shirin namu na wannan rana. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi, amin. Masu sauraro, kamar dai yadda na shaida muku cewa za ku iya lalubin mu akan lambar 09024414961, 09024414961. To malam, kafin mu sami kiran akwai saƙonni da muka samu. Za mu ɗauki wasu daga cikin saƙonni.
To bari mu fara daga wani kira ya shigo. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Barka da yamma.
Barka da alhamdulillah, da wa muke tare?
Sunana Usman Muhammad, ina kiran ku kai tsaye daga nan unguwar 'Yan Yashi.
To madalla Malam Usman.
Ni tambaya ta ga malam ita ce.
Na'am.
Kamar daga naira nawa ne idan mutum ya mallaka zai fara fitar da zakka? Sannan kuma nawa ake fitarwa?
Na'am.
To alhamdulillah.
To madalla, mun gode.
Allah ya baka wadata. Daga inda kuɗinka suka shekara, misali a yanzu kana da naira 1,000 ko kana da 2,000 ko kana da 10,000 ko kana da 20,000 a watan da muke ciki yanzu, watan Zulƙada, sai ya zama na zuwa badi watan Zulƙada kuɗin nan suka kai miliyan 1.5 ko miliyan 2, to sai ka fitar da zakka. Daga kuɗin da ake cewa ka fitar da zakka shine nisabi wanda shari'a ta ce in ka mallaki yawan wannan nisabi za ka yi zakka, amma ba so ake sai shi nisabin kansa ya shekara ba. A farkon kuɗin da ka samu wanda suka juya suka juya suka kawo wannan wuri su ake zance. Don haka ba ana magana in an ce nisabi miliyan 1.5 ko miliyan 1.300 ko miliyan 1.600 ko miliyan 1.700, idan an ce wannan shine nisabi, to ba ana nufin sai wannan miliyan 1.700 ko fiye da haka sun shekara ba sannan zaka zaka. A'a, idan dai asalin kuɗin da ka fara juyawa a kasuwanci ko ka fara tarawa suna ta karuwa suna karuwa, in dai sun kai shekara tun daga ran da ka fara tara, ko daga naira 1 ka fara tari, amma shekara na cika suka zama sun kai miliyan 1.600 ko da 700 ko da 500, to dole kai zakka. Da haka ba magana ce na shi nisabin kansa sai ya shekara ba, a kuskure ne wannan. A'a, asalin kuɗin daga lokacin tari kake a account ko a banki, daga lokacin da ka fara tari da naira 1,000 ka fara tari ka dinga yi, to watan da ka fara tarin nan ko ka fara kasuwancin nan, to daga lokacin in ya zagayo shekara guda to za ka yi zakka. Abin da ake cirewa a zakka shine kashi 1/40. Daga ko nawa ne yawan kuɗin ka in dai sun kai nisabi, to za ka ba da kashi 1/40. Kuma ita zakka ba yawa ake ba, da mafi yawan masu kuɗi da shauransu su yawa suke kallo, ai mutane suna da yawa, ana cikin talauci, duk yanda ya kai da rabo wani ba zai samu ba. Sannan kuma idan kai la'akari da yawa da ka gutsuntsuna ta, ka gutsuntsuna ta, ka fitincina ta wai saboda mutane da yawa, na farko wannan yawan baka saka rufe shi ba, na biyu ko baka ba Allah ba, na uku ko baka yanda Allah yake so ba, da ka baka sami yarda Allah a abin da kai ba. Dan me? Dan baka yanda yake so ba. Ba yawa ake magana ba. Da yawa mutane sai ana cikin talauci, yadda mutane suke cikin talauci, ai ba zai yi a ce a ba yan kaɗan ba. In ma mutum miliyan ka bayar, to akwai ragowar miliyan kaza da ba su da wannan kuɗin, ko baka saka ko ba yadda za ka musu, ko kuma ka zo ka ce a'a kai littafi ne da kai duk shekara, waɗannan duk shekara su za ka ɗauko littafin ka ka sake ba su.
Ko ba yadda za a cin musu,
Duk wannan ba daidai ba ne. Masu kuɗi suna yin abin da suke so ne, ba daidai ba ne. Ha kuma ba a ba wa lafiyayyen mutum da baya aikin komai mai zaman banza, ba za a ba shi zakka ba. Sai fa idan tsoho ne ba shi da gata, ko kuma a'a
Malamin zama yake kuma aikin bai samu ba fa.
Ba Duk tun da dai baya aikin komai ba za a ba shi zakka ba yi.
Kuma yana da ƙarfin.
Sai ya je nemo aikin yi tukunna, ko ya dako, ko ya je leburanci, ko ya je wani abu. Amma mutumin da baya aikin, ba shi da sana'a, ba shi da kama sayar, to ba a ba shi zakka in dai lafiyayye ne. Sai fa idan ba shi da lafiya yana kwance a gida, ko kuma yana da larura baya ji baya gani ba mai taimakonsa, ko kuma baya gani amma ba mai iya taimaka masa. Dan bebe yana da damar da zai komai, amma kamar da baya gani wanda zai zama ba mai taimakonsa misali, ko kuma a waye gari a ce a'a shi yanzu ya samu kansa cikin wata larura. Amma haka kawai mutum lafiyayye ba daidai ba ne. Za ka zakka da yawa masu yin zakka ba daidai suke yi ba, amma tun da kuɗin su ne ba za a ce da su komai ba, amma kuma ba za a daina faɗa musu gaskiya ba.
To malam, waccan maganar lokacin da ya fara wannan harkar neman kuɗin, to sai zamana ba cewa yana aje wani abu bane.
Kawai a siyo a siyar, a siyo a siyar, kuɗin dai kawai suna dunkule a guri ɗaya. To a haka in ya kai wannan lokacin nisabin ya kai wannan adadi da aka ce, to tattara kuɗin zai lissafa sai.
Misali, yana sai da kaya a kantin Kwari ko a kasuwar Sabon Gari ko a kasuwar Kurmi ko a kasuwar Rimi ko a ina ne ko a Janguza, ya siya ya siyar. In shekara ta yi, zai lissafa kayan da yake nasa da bai siyar ba akan farashin da ya siyo, ba akan farashin da zai siyar ba. Sannan kuma nawa ne kuɗin da ke hannunsa, su zai haɗa gaba ɗaya sai ya lissafa. Idan ya zama ba kuɗi a hannunsa sai dai kaya, to shi kenan, nawa ne kayan da ya kama, kuɗin su ya isa nisabi, to ana binka wannan kuɗin nisabin da aka jiran da kai ciniki sai ka dinga fitarwa, sai ka dinga fitarwa. Amma ba sai ake ka dinga fitar da naira 5,000, 10,000, a'a, sai ka tara, domin tun da kaso ake yi, ka yi yadda Imamu Maliku ya faɗa, shine ka ba mutum abin da zai ishe shekara ɗaya. Wannan masu malamai daga baya mutu akhirun su ne suke cewa ka ba mutum abincin da zai ci na kwana ɗaya. Wannan kuskuren fahimta ne, ba haka annabi ya faɗa ba. Kawai yanayi ne da mutane suka yi fitawa a lokacinsu, ba kuma dalilin da yasa suka wannan fitowar illa mai yiwuwa halin da suka gani na talaucin mutane ko na yunwa ko na abu wanda ke wannan fitowar ta lokaci ce, ba ta hukunci ce har abada ba. Yawwa, ka ce bari ka ba mutum abin da zai ci kawai na kwana ɗaya, a'a, abin da ake nema shine ka ba mutum abincin shekara a mazhabar Imam Malik. A mazhabar Imam Shafi'i a dubi bukatarsa ta larura. A mazhabar Imam Abu Hanifa a duba abin da zai taimaki rayuwarsa zuwa ƙarshen rayuwarsa. A mazhabar Ahmad bin Hanbal shi ma ra'ayin Imam Shafi'i ne, a dubi bukatarsa.
To Allah. Assalamu alaikum. To da wa muke tare?
Fatan alkhairi.
To madalla.
Dan Allah ne lambar malam nake so a taimaka min da ita.
Sai dai a baki lambar Salisu.
In dai ta malam a taimaka dan Allah.
To sai dai shi Salisu ya riƙe lambar ki, in ya so an tayi sai a baki.
To
Saboda ni lamba ta kullum tana silent.
To sai dai
Matsala ne malam, dan Allah.
To za a taimaka miki, amma ki sani ni lamba ta kullum tana silent, sai ki ta buga abin ɗauka, sai ki kamar na ki ɗauka. Abin da yasa bana ba da lamba ta, saboda ni lamba ta kullum babu ƙara. Sai mutum ya ta bugowa ban san ya bugo ba saboda babu ƙara a wayata, sai ya kamar ban.
To sai dai malam ta turo akan lambar sakonnin nan da muke bayarwa ta.
A yanzu ita wannan lambar da ta bugo ta za ka riƙe.
Ta tafi malam.
A lambar ai tana nan.
Ta amma ta riga ta shiga.
Sai ka gane ƙarshen ta, ka rubuta ƙarshen ta, in aka tashi sai ka.
Ai malam ba ta fito ba, ta riga ta shiga.
Ka waya ta shiga.
Yanzu ai kaga wata ma namba ta kuma shiga.
Yanzu idan ka ɗauki wannan sai ka ga wace ce ta biyo ta, sai ka kwafa. To yanzu in ka ɗauki wannan sai ka koma bayan ana bayani sai ka kwafi waccan ta biyu.
To ga wani kiran mun samu. Assalamu
alaikum salam.
To ina gajiya, a rage sautin rediyon nan. To malam kuma biyu.
Kana kusa da radio.
Na'am.
Ƙanwata ne wanda mamanta ɗaya ya fi ɗaya, shi ne nake da tambaya.
To shi ne tambayar taki? To shi kenan. Gode.
Ai to ai to sai ka dubo lambar ta ɗauka kafin wannan ɗin, sai ka duba ta. Wannan ai na
A cikin ki take.
To ka
Ai dole sai dai ta amfani da wannan lambar ta turo mana lambar tata in ya so.
Waye ya sa ta aki ɗin?
A nan take, a nan aka saka ta.
To sai ka dinga ƙirga yanzu ta nawa ce don ka sani.
Ala ai dogon.
Ah, to ai hakinta ne, hakinta ne.
Ai malam in ta hakan ma ya fi gamsar.
Ta yi me?
In ta turo min lambar ta to ya wadatar.
Ta wannan wayar?
Eh, ta cikin wannan lambar sakonnin.
To.
Lambar da ake turo 08026058970.
Yawwa.
08026058970.
Wato wannan abin da kika faɗa ai kusan haka al'amura suke. Kowane mutum kike gani, kika dubi idanki, za ki ga idanki ɗaya da ɗaya ba ɗaya suke ba, hancin ki ɗaya da ɗaya ba ɗaya suke ba, kunnen ki ɗaya da ɗaya ba ɗaya suke ba, mama ɗaya da ɗaya ba ɗaya suke ba, kafar damar ta hagu ba ɗaya suke ba, kafar hannun hagu da dama ba ɗaya suke ba. Haka tsarin Allah yake. Da haka in mamanta ɗaya fi ɗaya ba wani ciwo ba ne, haka yake dama. Kullum duk waɗannan abubuwan kowanne tun da zauje ne Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn. Ko idan wa kika duba za ki ga ɗaya fi ɗaya, ko maman wa kika duba za ki ga ɗaya fi ɗaya, sai dai wani ya fito ƙarara a gane wannan ya fi wannan, wani ko ba za a gani da wuri ba sai an mai da hankali. Yawwa, wannan haka ɗabi'a take. Na namiji ne, na mace ne haka ne, ido na namiji ko na mace haka ne, hanci na namiji ko na mace haka ne, kunne haka, komai. Duk wani abu da yake da guda biyu a jikin kowane irin ɗan adam, to ɗaya ba daidai yake da ɗayan ba, ko ɗaya fi girma ko ɗaya fi kaza. Yawwa, da haka ba wani abu ba ne wannan.
To wannan, to ga wani kiran ya shigo. Assalamu alaikum. Alhamdulillah.
Malam, dan Allah akan zakka na ji kana magana akan zakka. To mijina yana da kuɗi sosai, amma wallahi malam baya fitar da zakka. Yanzu ta wata hanya zan bullo mai?
To fa.
Wallahi malam, a wannan shekarar aka ce an canjin kuɗin nan miliyan sun fi uku wanda iya asara.
To.
Wallahi bai wadata gida ba ma, ballantana ya fitar da zakka.
To Allah ya kyauta.
Allahu a'lam.
To
Amsar dai shine abu uku ne dai.
Kenan muna godiya.
Abu uku ne ba mu sani ba, yana fitar da zakka a ɓoye, ba ki sani ba, daga shi sai Allah shi ya sani yana zakka ko baya zakka. Ke dai a sanin ki baya zakka, amma mai yiwuwa yana yin zakkarsa a ɓoye, ko kuma ke ce baya so ki sani. Na biyu, idan ya zama nan baya zakka, to yana saban Allah, kuma Allah zai kama shi da haƙƙin zakka kamu biyu, ya kama shi a lahira kuma ya kama shi a duniya. Na uku, babu ruwanki, kawai abin da zaki ce da shi wata rana, ki ce da Allah an ka fitar da zakka ina so ka bani, zan taimaka a ƙawayena. Sai ki ji me zai ce miki. Ba ƴan uwanki ba, akwai ƙawayena da suke da buƙata, da Allah duk da ka fitar da zakka ina so ka bani, zan taimaka wa wasu daga cikin ƙawayena. Daga nan sai ka sani.
To malam, ga wani kiran da ya shigo. Assalamu wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina yi wa malam barka da zuwa wannan fili mai albarka. Kuna magana da Salisu Musa dan Baba.
To malam.
Tambaya ta malam ta farko ita ce, mutum ne yana da kamar misalin tarin miliyan 2, kuma yana da fili na miliyan 1, amma wannan fili ya ne kawai mazaunin kadara, kuma yana harkokin kasuwancin sa. Misali, shi kansa wannan filin da ya haɗa da ya faɗi kimarsa kuma ya fitar masa da zakka duk shekara, ko kuma ya kawo wannan miliyan 2 da karo da wannan miliyan 2 take ita kaɗai zai fitar da zakka. Sannan tambaya ta biyu malam, wacce al'umma za su ji daɗin ta ne, wato akwai mutumin da yake kasuwanci, to amma za a iya zuwa gunsa a ce ana son kaya, misali shi biyu wannan kayan ya ƙare, sai ya tafi gun makocinsa sai ya karɓo, sai ya ci riba a wannan kayan bayan ba mallakinsa ba ne. Shin wannan kayan riba da ya samu ta wancan kafin da cikin asali ba shi ne mai kayan ba, ya je karɓo ne ya siya ya ɗora wani abu, wannan riba ta zama halal ko kuma ba halal ba ce? Allah mai da malam gida lafiya. Sunana Salisu Musa ɗan Baba. Assalamu alaikum.
Wannan fili da mutum ya siya ya ajiye shi a matsayin kadara, to babu zakka a kansa sai ran da ya siyar. In zai shekarar 1000 a ajiye a matsayin kadara, babu zakka a kansa. Amma ran da duk ya siyar, to yana karɓar kuɗin ko nawa ne, sai ya fitar musu da zakka. Gidajen haya babu zakka akan gidajen haya sai dai kuɗin da suka bayar. Amma duk ran da aka sai da ɗaya daga gidajen hayan nan, to sai an fitar masa da zakka. Kamfani ba a fitarwa da injinan mashinan zakka, amma duk ran da aka zo za a sai da mashinan nan, aka sai da su, sai an musu zakka. Da aka yi ta kadara da take ta kasuwanci ko kamar filaye ko gidaje, to duk waɗannan ba za a yi musu zakka lokacin zakkar kuɗi ba, sai dai ran da aka sai da ko guda ɗaya ko biyu ko uku sai an masa zakka. Don haka wannan miliyan 2 da abin da ta tara su za a yi wa zakka, amma wannan fili ba za a yi masa zakka ba sai ran da aka sayar da shi. Amma kayi nayi da ka faɗa wannan ba komai.
Na farko 'yan kasuwa sun yadda, mutane kuma sun karɓa, da aka wannan babu komai. Ka yi na yi na yi ba komai. Ko da wani ya nemi ja maka wani hadisi na Ahmad bin Hanbal ko na Abu Dauda, wannan ba bai fahimci yadda al'amura suke ba. Da aka kayi na yi kike nufi, ba komai.
To ma sauraro, kafin mu dora a cikin shirin na fatawoyi, za mu je sashinmu na tallace-tallace domin karɓar saƙonni. To madalla, barkanmu da dawowa daga ɗaukan waɗannan saƙonni. Akramakallahu, ga wani saƙo ya shigo inda ya ce, "Malam, ina ma fatan alkhairi. Tambaya ita ce, wallahi malam, Allah ya jarrabe ni da son wani ɗan uwana. Malam, dan Allah shawara zaka bani, yaya zan yi? Ina fatan Allah ya mai da kai gida lafiya."
Idan shari'a ba ta hana aure a tsakaninku ba, to babu laifi cikin magana cewa akwai wata wadda take son ka tsakani da Allah, amma kuma tana jin tsoron kada ta gaya ma ka gwale ta, ko kuma bayan ta gaya ma kai mata dariya, ko kuma idan ta gaya ma ya zama na cewa kai mata terere, ko kuma ka ƙi saurara ta. To shi ne take jin tsoron ta gaya ma, to shi ne na isar maka da sakonta. To zai a ji me zai ce. In ya karɓi abin da murna da farin ciki, an dai san shi ɗa namiji duk ko mahaukaciya ce tace tana son sa, sai ya ɗan ji daɗi ɗan kaɗan, ko da zai ji haushi. In dai mace tace tana son sa, to zai ji daɗi, sai dai ɗan ji haushi daga baya ko wani dalili. Da haka sai a gaya masa wannan magana. Idan ya ce a'a, ai ba komai, kaza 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 kaza, to shi kenan za a gaya mata. In ya so ka ji amsa. Nan kwan biyu sai a ƙyale shi a ji zai magana ya ce, ah, yaya labarin nan ne? In ya dawo kan zancen, to abin ya shige shi. In ko bai dawo kan zancen ba, shi kenan sai a ƙyale shi. Sai bayan wani lokaci a ce, ah, har yanzu baka ce komai kan waccan da ta aiko saƙo wajen ka ba. In ya ce, a to ni ma yanzu bata ce da ni komai ba, to sai a sake masa magana. Aka jarraba shi sau biyu, sau uku, to shi kenan aka ga damuwarsa da amincewarsa, to sai a ce to shi kenan, me zaka ce idan wanda take maka magana ita ce?
To malam, ita ce za ta yi masa wannan?
Ita ce da za ta yi, ita da take son sa.
To a ƙarshe za ta fito kuma ta nuna ya karɓa.
Da a yi ba karar za ta gwada masa ba, yi sai ta fahimci yaddarsa, ta ji irin ta bakinsa, lafazinsa. Ga na farko ta yi masa, ta saurara sati ɗaya biyu ta ji ko zai magana. In ya yi, kaga shi kenan. Bai yi ba, sai a ce, har yanzu baka ce komai ba a kan saƙon da aka aiko aka gaya ma. In ya ce, to ai ta ma bata ce da ni komai ba da na faɗin nawa saƙon. To kaga shi kenan sai a ce to za a gaya mata aji. To in aka yi kamar hawa biyu uku aka karance shi, aka ga cewar kamar ya yarda da abin ko ya karɓa, ko kuma ya ce, ah, to da me take sona? Tana sona da aure ne? Ai ni ba zan yi aure yanzu ba saboda matata ta ishe ni guda ɗaya, ko kuma ni tsoron aure nake ji, ko tsoron matan nan nake ji kada a yi kaza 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 kaza. To za ka sai a kwantar masa da hankali da bayani, sannan daga baya kuma sai a ce da shi, to yanzu tambaye ka, in aka ce mai ma karancen nan ita ce take wancan matsayin, me zaka ce kuma yanzu? To daga nan kuma sai a ga yadda yi. In an ga ya karɓa abin, to shi kenan, bai karɓa ba sai a haƙura a koma ga Allah. Amma yanzu na ce da zikirin la haula wala quwwata illa billah da istighfari da salatin annabi.
Ya miƙa Allah abun.
Eh.
To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da dare.
To ma ina amsa.
Masha Allah. Malam ne ma fatan alheri, Allah Ubangiji ya karawa rayuwa albarka.
Amin.
To kai tsaye ne magana dan mutanen kunya, wato Adiba mai cajin waya kunya.
To malam.
Yawwa malam, da Allah ne ina neman shawara malam, sakamakon cewa wani lokacin idan ina zaune haka a cikin mutane sai in dinga jin raina yana ɓaci. Malam, wata irin shawara za a bani? Fatan alkhairi a gare ka, Adiba mai cajin waya kunya, tashi lafiya.
To madalla, muna godiya.
To galibi abin da yake kawo wannan na farko shedan ne, da kuma wani abu wanda yake bakanta mutum rai, ko dai a cikin jama'an nan, ko kuma yana da wata damuwa tasa daban, ko dai daga shedan ko kuma daga ransa ne da yake da wata damuwa akan al'amuran rayuwa na yau da kullum, ko kuma a wajen da yake zama cikin mutane suna yin abubuwan da shi hankalinsa baya so, ransa baya so. Abin da kawai za ka yi duk lokacin da mutum ya jirin wannan, ya ta la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, shikenan abin zai warware.
To madalla.
Ko kuma ya ta istighfari.
Na'am.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ina maka fatan alkhairi.
To madalla. Da wa muke tare?
Kuna tare da Abba mai dabba kunya.
To madalla.
Yawwa malam, tambaya ta a nan shi ne. Mutum ne ya shigo kasuwa ba shi da kokobo a aljihunsa, sai ya dabba, sannan sai wasu suka zo ya siyar musu. Ya samu wani abu a jikinsu ba tare da ya sa kokobon shi. Malam, ne hukuncin haka a addini?
Shi ne ya sayar musu da dabbar, shi ne ya musu tallanta aka sayar.
Na'am, a shi zuwa ya kama ta a hannun wani, wasu kuma suka zo domin su sun zo da kuɗin su za su siya.
A matsayin ka cewa ni na kama da ake cewa na kama.
Yawwa eh.
Ba komai.
Alhamdulillah, a tashi lafiya.
To madalla, mun gode.
Daga haku mai dabba kunya.
To madalla malam Abba. To madalla. To wanda ya ce assalamu alaikum malam, tambaya ta wasu sun ce in za ka yi wankan janaba kana iya watsa ruwa zuwa wasu gaɓoɓi. Wasu gaɓoɓi za ka wanke. To, haka yake.
A'a, abin da ake nufi idan wankan janaba mutum zai kawai ya wanke dukkan jikinsa da ruwa ko da bai yi niyyar alwala ba, in dai ya san wankan janaba zai shikenan, ko ya saki shawa a kansa, ko ya fada cikin ruwa, ko ya shiga cikin baho, ko kawai dinga ɗibar ruwa yana kwarawa a jikinsa, shikenan. Idan ko yana nufin an ce sai ka wanke wasu gaɓoɓi kafin ka fara wanka, eh to wannan shine aka ce mutum ya wanke gaɓoɓin alwala, ma'ana ya fara yin alwala kafin ya fara wankan janaba. Haka idan kana nufin wanke gaɓoɓin nan shine an ce a fara wanke wasu gaɓoɓi, to shine ma'anarsa ka yi alwala kowace gaba ka wanke ta sau ɗaiɗai, sannan kuma ka wanke dukkan jikinka da ruwa. Shine abin da ake nufi. Amma ba dole ba ne yin wannan alwalar, kuma ko baka yi wannan alwalar ba, in dai ka gama wankan janaba baka yi bawali ba, baka yi rihi ba, to za ka iya sallah.
To assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To madalla.
Da Allah malam, lambar da ka turo min ta message ɗin. A kake in turo ta message ɗin, in na sa sai in ga 10, da Allah a sake maimaita.
Ba shi ke na yanzu ga lambar take na kin faɗa. Za a duba lambar ki da kika bugo yanzu.
To tsaya.
Tsaya akan wayar, tsaya akan wayar, kada ki kashe.
66.
Kada ki kashe wayar taki, ki bata a ganta sai a kwafa.
To bari mu. To malam, ga wani sako da ya ce malam ina yi ma fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce menene hukuncin mijin da idan ya yi fushi sai ya ce kowa yau zaman kansa yake a gidan nan.
Haka.
Allah ya tashe ku lafiya.
Ai to ai yayi kyau ai. Cewa idan yana cikin fushi ko ɓacin rai ce kowa ya zaman kansa, ma'ana kada kowa ya kula kowa, a yi zaman kuda, ke kada ki kula shi, shi kada ya kula ki. Auren ku yana nan, ma'anarsa shine kowa ya bata da dan uwansa har a huce. Dama shi namiji in yi fushi ai yakan yi sati guda kafin ya gama hucewa a ɗabi'arsa dama. To kuma dama akwai su turawa, akwai separation. Idan suka bata suka rabu da juna, kowa ya tafiya sai harkarsa, sai an huce a dawo a ci gaba da abin nan. Shine da haka idan ya ce kowa zaman kansa yake yi, to ba aure ne ya mutu ba. Ko ce yanzu ya kamata ki tafi gidanku ki huta, ni ma in huta, shi ma ba aure ne ya mutu ba. Na kawai ma'ana yana neman a bashi iska ne, ke ma ki ba kanki iska. Ba komai, kada a damu. Haka aure ke daman. Shi aure ba so ne yake riƙe aure ba, a'a, abin da yake riƙe aure haƙuri da fahimta. Fahimta ko shine Bahaushe ya ce in ka san halin mutum sai ka sha maganin zama da shi. Mata abin da ake nema da su, su fahimci halayen mazajensu don su zauna da mazajensu lafiya. Shi namiji kama hawainiya yake, ba shi da wata sifa guda ɗaya. Yau zai iya zama nan, gobe ya zama nan, haka yake al'amuransa. Kamar da kuma takwance yau mutanen fa sun zo, wato hauka ko aljanu.
Ko a ce ta dan mutumin nan ga kaza kaza, duk wannan kan da kuke masa kamar wani mahaukaci ko kamar ba wani shi da tabbas. To haka namiji yake. Haka shi ma kuma da irin naku matsayin. Maganin namiji a gane abin da ya baya so a kauce masa, shi kenan an kama shi a hannu, sai a sa shi a jaka ma a zuge.
Assalamu alaikum. To wannan ya katse. To wannan ya ce, Malam dan Allah me bambancin cin bashi da kuma satar kuɗin kamfani ko shago ba tare da saninsu ba, kuma me bambancin su da cin kuɗin 'yan siyasa?
Shi ma ce sata ko ya riga ya ce bashi zaman kansa yake yi, amma sata ai wannan haramun ce, sata haram ne, cin kuɗin shago haram ne, cin kuɗin kamfani haram ne. Ai daman daga cikin babban haɗarin talaka shine cewa wani lokaci barnar da yakan yi cutar da rayuwarsa, su masu kuɗin ma ba sa wannan barnar, saboda ha'incin da zai yi da jin kayan nan kamar na banza ne, da sata, ai ƙananan sace-sace da ƙananan mugunta da lalata da shauransu, ko a balla wani inji don a yi kaza ko a ai shi bashi shari'a ta yadda ka ci bashi, kuma amma ka ci bashi bisa dalura da dalili mai ƙarfi. Kuma duk wanda ya ci bashi da kyakkyawan niyya da kuma niyyar zai biya, kuma ba bashi kan haram ba, Allah zai dinga masa salati har ya biya. Amma wanda ya ci bashi ba dan ya biya ba, dan ya cinye, to wannan Allah zai halaka shi. Amma wanda ya saci kuɗin kamfani ko kuɗin shago da yake gadi, ko kuma wani wuri da aka yarda da shi yake shiga yake sata a ciki yake ha'inci, to wannan ya aikata sabon Allah kuma ya ci amana kuma ya yi haram. Galibi shine yakan sa waɗansu mutane kaga Allah bai yi albarka a rayuwarsu ba, duk wahalar da za su sha babu albarka a rayuwarsu, saboda suna cin amana da idansu baya gaya musu cin amana ne. Shi kuma shaidan babban sharrinsa bai damu da zina ko shan giya ba, abin da ya fi murna mutum ya dinga aikata laifin da baya jin laifi yake. A sallah ne ke wasa, abin Allah ne ke wasa, a wani abu a zakka ce bayan ta daidai na jin kamar Allah yake bi, a aikin haji ne. Shi shaidan ya fi so ka je kana aikin da yake ba daidai ba ne, amma hankalinka yana gwada maka kana yin Allah daidai. Shi yasa yake son bid'a, yake son barna a ibada da ganganci da son zuciya a wajen zakka, wajen haji, wajen azumi, yadda zaka dinga barna amma hankalinka baya gaya maka sabon Allah kake. To shi dan ya fi son wannan, domin shine zai saka zo lahira cikin hasara. Amma dan kana zina ko kana shan giya da shauransu, ai kai zuciyarka ta san kana sabon Allah, shi yasa ma kake boyewa, shi yasa baka son kowa ya sani, shi yasa kuma baka son a san inda zaka yi, kuma kake gudun a ganka, ba kuma ka alfahari da yin zinar in ba a cikin abokanka mazinata ba ko shan giya. To shi shaidan ya san kai ma ka san barna kake, kuma kai ma tsoron abin kake, ba ka san a san kana. Idan ka shaidan bai damu da wannan ba, saboda ya san mutan zaka tuba. Shi abin da yake so shine ka dinga sabawa Allah da sigar bin Allah ko da sigar ba komai, kamar wannan din.
Allah ya ba mu dace. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da dare.
To barka dai.
Yawa, Wali Musa Shehu Gera Ƙofar Arewa.
To madalla, muna tare.
Yawa, ina malam fatan alkhairi.
To madalla.
Yawa, sannan na so malam na Allah dan yi jan hankali akan mutane da suke ɗaukar kamar kayan mutane haka.
To.
Bai yi bayani ba.
Bai yi bayani ba, kiran kuma ya katse.
Wanda dai ya taba kayan wani ba da izini ba, to wannan kan mabarnaci ne kuma ya yi laifi, kuma wannan ha'inci ne wanda yake yana jawo mutum musiba, yana jawo al'umma. Yau kuma kamar can da ya magana kan cin kuɗin 'yan siyasa, cin kuɗin 'yan siyasa ba daidai ba ne ka ci kuɗinsu, kamar yadda mutane suke cewa wai ka karɓi kuɗin ɗan siyasa ka ƙi zaɓarsa. To aka yi ha'inci, yadda yake maha'inci, mazambaci, mai cutar ƙasa da al'umma, kai ma ka yi.
Ko da shi ne bai ka damu.
In ya zo ya ce ga kuɗi ka zaɓe ni, kai kuma baka da ne ka zaɓe shi.
To ai ya baka idan ka zaɓe shi. Annabi ya ce wala takhun man khanaka, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Dan siyasa mafi yawan su an san maha'inta ne. To idan suka kai kuma suka baka kuɗi ka zaɓe su, kuma ka karɓi kuɗin kuma ka ƙi ka zaɓe su, to ya ka ha'ince su. Dan suna maha'inta kai ba zai sa ha'incin ka sha ba. Kamar shaidan ne, idan ka zalunci shaidan, zamansa shaidan ba zai hana Allah ya saka masa ba. Yauwa, kada ka ce a'a ai wannan shaidan ne na zalunce shi ba komai. A'a, zaluncin da kai masa akwai zunubi, kamar da shi ma in maka ba daidai ba akwai zunubi. Zaka idan dan siyasa ka ci kuɗin dan siyasa ta hanyar da bata dace ba, to dan cewa shi maha'inci ne, ya ce ya ha'inci ƙasarsa da al'ummarsa, ya saba wa Allah. Kai ma idan ka ha'ince shi, to kai ma ka saba Allah. Kamar mutumin da zai zo, ko da misali kamar ɓarawo ya yi sata, kai kuma ka sace, laifinsa na sata yana nan, kai ma naka laifin na sata yana nan. Yau ba za ka zo, ba za ka zo ka ce ai dan ka Eh, dan ai yanda yake da zunubin sata, to kai ma da ka zo ka debi kuɗin sa ka sata, kai ma a matsayin ɓarawo kake.
Nasa na nan, naka na nan. To fa.
Eh, naka dan cewa shi kuɗin sata ne ba zai halatta maka taka sata ba, ba zai halatta wannan ba.
To Allah ya kyauta. To malam, lokacin ya ƙure, ba zai yiwu mu ɗauki wani kiran ba.
To yayi, alhamdulillah.
Masu sauraro, nan za mu tsaye da shirin sai Allah ya amince zuwa rana ita yau, inda za mu dawo domin ɗorawa a cikin wannan shiri na fatawoyi wanda ke zuwa muku a bisa jagorancin a Sheikh Malam Ibrahim Khalil. A kalmakallahu muna godiya da fatan za a koma gida lafiya.
To madalla, Allah ya faranta mana rai.